Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiyya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da za ku yi amfani da su domin maza masu fama da matsalan ƙanƙancewar gaba da rashin ƙarfin gaba. Ƙanƙancewa da rashin ƙarfin gaba, to ga maganin da za ku yi amfani da su. Duk mai gida da yake fama da matsalar rauni, ba ya iya biya wa matarshi buƙata, ko kuma gaban shi ƙarami ne, ko kuma bai da ƙarfin gaba, to zai iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in dai Allah ya yarda in dai ya yi amfani da wannan hanyar, to zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan raunin gaba da kuma rashin girman gaba, idan mutum yana so gaban shi ya girma kuma ya yi ƙarfi sosai, zai nemi kumfar maliya, cuttlebone, kumfar maliya, kumfar teku, sai ya nemi garin hulba. Idan ya nemi kumfar maliya, sai ya nemi garin hulba. Idan ya samu waɗannan abubuwan guda biyu, sai ya samu kwalba, sai ya samu man zaitun mai kyau. Idan ya samu man zaitun mai kyau, kumfar maliyan nan zai ɗebi cokali ɗaya, garin hulban nan zai ɗebi cokali ɗaya, sai ya samu man zaitun ɗin kwalba ɗaya, sai ya zuba su a ciki. In ya zuba su, amma ka tabbatar man zaitun ɗin original ka samu, in ka zuba shi a ciki, kullum kamar mu nan da ake rana, sai mutum ya fito da wannan haɗin, sai ya ajiye shi a rana, sai ya tafi uzurin shi. Da daddare da yamma in ya dawo, sai ya ɗauko shi, sai ya ɗan jijjiga shi, sai ya ajiye shi a ɗaki. Ana bar shi tsawon kwana 10. Ana bar shi tsawon kwana 10. Idan aka bar shi tsawon kwana 10, kullum ana masa haka, kullum ana masa haka, to sai mutum ya ɗauko. Idan mutum ya ɗauko, sai mutum yana shafawa a gaban shi safe da yamma. Mutum yana shafe gaban shi da shi da safe, yana shafe gaban shi da shi da yamma. Zai ga girma, zai ga ƙarfi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.